A yayin da annobar COVID-19 ta tilastawa yara ɗalibai zaman gida, nan wani matashi ne mai suna Yusuf Ayuba da ya dukufa don ganin cewar ya koyar da yara ɗalibai da ke unguwarsu karatun boko da kuma na Muhammadiyya. To ko me ya jawo hankalin wannan matashi ga buɗe wannan makaranta? To ga dai abin da yake cewa kamar haka.
Annobar coronavirus ita ce musabbabin da ya sa yara suka zauna babu karatu. Shine nan abin da ya sa muka fitar da wannan karatu na dare. Sabili da yaro zai dawo gida a lokacin da yake makaranta, ya je makaranta an tunatar da shi, alhamdulillah. To amma yanzu babu makaranta, yaro zai zo ya zauna tun safe sai dai yawo, je nan je nan, shiga nan fita nan, yaro ya dinga zuwa ma inda bai kamata ba.
Komai dai da za a gudanar a rayuwa yana kunshe da ƙalubale. Shin wani ƙalubale wannan matashi yake fuskanta?
Eto, alhamdulillahi, ina fuskantar ƙalubale da dama akan sabbin ɗalibai da suke zuwa, kamar waɗanda ba su fahimci karatun da muke yi ba. Dole ne zan yi ƙoƙari in dinga fahimtar da su, amma hakan yana ba mu ciwon kai sosai sosai. Amma sai dai mu gode wa Allah, tunda dai har Ubangiji shine zai biya mu wannan lada da muke koyar da yara.
Su ma dai yara da aka buɗe wannan makarantar domin su sun min ƙarin haske tare da nuna godiyansu da kuma farin cikinsu.
Kuna tare da Abba. Kamar yanzu yanda aka rufe makarantu, ka san makarantu duka an rufe. Shi yasa domin zama a gida bare yiwu dole sai kana karatu ba. Ba za ka iya zama wai ka ce za ka zauna kai ta yin karatu ba, za ka gaji. Amma ka ga idan aka buɗe lesson ɗin zai baka ƙwarin gwiwa, za ka ci gaba da yin karatu. Domin za muku abun da za muku a makaranta, sannan da wanda ba muku a makarantar ba ma duk za a ci gaba da muku.
Eh, sunana Hauwa Abubakar. Gaskiya wannan lesson ɗin malaminmu ya ga muna zama ne banza, mu wanda matasa muna zaman banza a gida. Shine ya buɗe wannan lesson ɗin, kuma wannan lesson ɗin yana ƙoƙari gaskiya matuƙa.
Sunana Muhammadu Abdulkadir, an fi sani na da Amir. Zaman da muke a cikin anguwanmu, mu muna yawon banza, sai dai mu ringa kama wani wasa muna yi. Amma yanzu malaminmu ya dube mu, ya kira mu, wanda yake zama a cikin anguwanmu ya kira mu, ya dube mu, ya zo yana koyar da mu lesson ɗan ƙaramin lokaci, yana karantar da mu a gidansu haka. Yanzu mu dai abun da za mu ce sai dai mu ce Allah ya yi mai albarka.
Baya ga ɗaliban ma dai, su ma iyaye sun bayyana farin cikinsu tare da miƙa ɗumbin godiya ga wannan matashi, kamar yadda wata mahaifiya da bata so a ambaci sunanta bata shaida min.
Assalamu alaikum. A matsayina na uwar ɗalibai da ke wannan makaranta da aka buɗe, gaskiya ina matuƙar farin ciki da wannan yaro ya buɗe mana wannan lasan. Gaskiya Allah ya masa albarka. Malamai suna ƙoƙari da ya ɗalibansu, su ma Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Don gaskiya zaman da yaran mu suke a gida, gaskiya ba mu ji daɗi ba sosai. A nan ne muka tabbata muka san malamai suna ƙwazo da ɗalibansu. Gaskiya mun gode, mun gode malamai. Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa. Shi ma wannan yaro da ya buɗe wannan lasan yake taimakan 'ya'yanmu, Allah ya masa albarka, Allah ya saka da alkhairi.
Annobar COVID-19 dai ta jawo kassarewar al'amura da dama, inda ko a kwanakin nan ta sake farfadowa a ƙasashen nahiyar Turai. Nuruddin Usman, sashin Hausa na Muryar Arewa daga ƙaramar hukumar Ganye.